Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, waɗansu mutanen na ƙalubalantar waɗansu mutanen akan abin da bai shafe su ba a irin yanayin yadda ra'ayi na rayuwa yake juyawa kuma yake canjawa. Musamman muka waiga kan jaruman mawaƙan masana'antar Kano da kuma gari baki ɗaya. Duba da yanayin yanda yanzu haka al'amura suka juya kansu, kowa da kowa yake kallon su, yake so ya ji menene za su fitar. Kamar yadda waɗansu mawaƙan ƙananu suke ƙorafi da kuma bita da ƙulli wajen ganin cewa manyan mawaƙa su ne masu baƙin ciki. Haɗe da yanayin yadda ake ganin cewa suna nuna rashin son ƙananan mawaƙan su masu ɗaukaka, kamar yadda su ma suka samu ɗaukakar tasu a wannan lokaci, wanda har yau har gobe har jibi har kullum ana nan ana nazari haɗe da tunanin cewa menene makasudi kuma da dalilin abin da ya sa manyan mawaƙan ba sa son ɗaukakar ƙananan mawaƙan waɗanda suke sun kasance a ƙasan su ne. Sai dai har yanzu an kasa gano takamaiman dalili a dangane da yanayin yadda ake hange da kuma cewa ya kamata a ce manyan mawaƙan suna son ƙananan mawaƙan, duba da yanayin yadda rayuwa take canjawa kuma zamani yake canjawa. Dukkanin iya waƙar ka, iya burgewarka kuma a cikin waƙa da kuma irin yanayin salonka da ake so, to haƙiƙa zai zama old model, ma'ana dai zai zama tsohon yayi. Zaka ji mutane sun daina son wannan salon naka, suna son kuma wani sabon salon ya taso. To idan ba a yi wa ƙananan mawaƙa hanya yanda za a yi su ɗaukaka ba, to menene abin da zai sa a hana su kuma su ma su nemi hanyar tasu? Kuma idan ba a samu hanyar da za a ba su wajen ganin cewa su ma Allah ya dafa masu kuma mutanen sun dafa masu sun ɗaukaka ba, ta yaya ne su manyan mawaƙan suke ganin za su bar baya? Masu mu na yau da kullum, akwai mawaƙan da ake zargi a cikin manya-manyan mawaƙa a dangane da daƙile ƙananan mawaƙan a masana'antar Kano. To amma dai kafin mu je cikin labarin da kuma jin abin da ya sa suke daƙile ƙananan mawaƙan, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo labaran. Lalle mutane sun daɗe suna ƙalubalantar jaruman masana'antar Kannywood, sai dai yanzu kuma an fi ƙalubalantar jaruman mawaƙan masana'antar ta Kannywood. Duba da yanayin yadda ake hango waɗansu ƙorafe-ƙorafe na tashi a dangane da yanayin yadda ƙananan mawaƙan masu tasowa suke so su taso. Duba da yanayin yadda waɗansu kuma manya su ne a sama, wanda su ma Allah ya ba su dama suke a kan dawansu, wanda su kuma Allah ya ba su damar suke ganin cewa yana da kyau su kuma su daƙile na ƙasansu, kuma hakan samsam ba abin da ya dace ba ne. Hakika ƙananan mawaƙa sun daɗe suna ƙalubalantar irin wannan lamari da yake ta faruwa, duba da yanayin yadda yanzu na sani kun sani akan cewa waɗanda suke kan dawo a wannan lokaci mawaƙa ne manya-manya waɗanda duniya take alfahari da su, wanda in za mu lissafa suna da yawa, sai dai za mu iya lissafa muku kaɗan daga ciki, da kuma su ma irin ƙananan mawaƙan da suke tasowa kuma suke ƙorafi a dangane da yanayin yadda suke so hakan su ya cimma ruwa, amma sai dai har yanzu al'amarin ya ta'azzara. To masu sauraron mu ne da kullum, kun san dai a cikin mawaƙan da suka shahara kuma suka zama manyan mawaƙa yanzu haka muna da mawaƙi Hamisu Breaker, sannan muna da mawaƙi Nura M Inuwa, sannan kuma muna da Umar M Sharif, daga bisani kuma muna da Auta M Jiboy, haka zalika muna da Sani Ahmed, dan kana ma muna da Kawu Dan Sarki. Dan kana akwai manya-manyan mawaƙa waɗanda suka samu ɗaukakarsu a wannan lokaci, musamman irin su Ado Gwanja da sauran mawaƙa waɗanda suke manyan mawaƙa ne irin su Ali Jita. Lallai babu shakka masana'antar Kano tana da mawaƙa, sai dai kuma masu iya magana sukan cewa duk abin da ya yawa to lalle fa baya jin mai. Sai dai su ƙananan mawaƙa har kullum korafin su ta ya za a yi manyan mawaƙa sun samu sun samu wata dama kuma sun haye gaci, amma kuma ba sa son tallafa musu. Lalle akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan lamari. Sai dai mu tura abin ga masu sauraron mu na yau da kullum, shin ku kuna ganin menene dalilin abin da ya sa manyan mawaƙan ba sa son tagazawa ƙananan mawaƙan masu tasowa a yanzu, wanda kuma an daɗe ana wannan hayaniya kuma ana wannan cece kuce akan irin wannan ƙauli da yake faruwa?